Annabi, dan ka gane cewa malam komai ya faɗa ma maza kawai ka bi. Dan saurare ni domin ka gane Malam Usama na Annabi dan baiwa ne a ɓangarori da yawa, malam mu dai mun bi. Kwai ilimin addini da hadisi kuma masani akan rayuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa Muhammadawa, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masu bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muna ya kowa da kowa fatan alkhairi. Insha Allah rabbi, yau za mu ci gaba da bayani a cikin littafin Zadu Zaujaini, karatun hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muke gabatarwa a cikin wannan tasha mai albarka, wanda yake kawo matsaloli akan abin da ya shafi aure da kuma abin da ya shafi ibadu na mata da dama. Insha Allah a ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha. Idan wannan ne shigowanka na farko, ka danna mana like, sannan kai mana subscribe saboda samun sabbin karatukan mu insha Allah. Mun tsaya a hadisi na 26. Insha Allah rabbi, yau za mu shiga hadisi na 27. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Al hadisi sabi wal 20, hadisi na 27. An Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, idan ka tasala min aljanabati, idan zai yi wankan tsarki, idan zai yi wankan tsarki, an dai san me nake nufi da wankan tsarki. Yabda'u, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan fara da bismillah, fa yaghsil yadayhi, kafin ya komai sai ya fara wanke hannayensa masu albarka. Ba a cikin ruwan ba, karkatowa ake sai a wanke, sai yakan fara wanke hannayensa masu albarka. Thumma yufrigul ma'a, thumma yufrigul ma'i kai, sannan wato ainihin ya kamfato ruwa da damansa, shine summa yufrigul ma'i bi yaminihi, sannan ya kamfaci ruwa da damansa, ala shimalihi, ya zuba akan hagunsa ya wanke. Fa yaghsilu farjahu, sai ya wanke asirinsa, ma'ana ya tsarkake jikinsa, inda to sai ya wanke asirinsa sallallahu alaihi wasallama. Thumma yatawadda'u, sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan yayi tsarki sai ya alwala, kuma dama shi mai tsarkin ne. Wudu'ahu lis-salati, irin alwalansa dai ta yin sallah cif, sai ya alwala. Kun ji abin da yake farawa: yana wanke hannunsa, sannan ya ɗibi ruwa da hannun damansa ya zuba a na hagu, sannan ya tsarkake gabansa gaba ɗaya, ya wanke asirinsa gaba ɗaya, ya yi tsarki, sannan kuma wato ainihin ya yi alwala irin alwala cikakkiya ta yin sallah. To in yi alwala haka, thumma ya'khudhu al-ma'a, sannan sai ya ɗibi ruwa, fa yadkhulu asabi'ahu, sai ya shigar da 'yan yatsunsa, fi usuli sha'ari, a ƙarƙashin gashin kansa. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi komai nasa daban ne, gashinsa ya layala ne, ba irin namu ba ne duƙun-duƙu, a'a, gashin manzon Allah dogwaye ne. La ilaha illallah. Kai, Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashin manzon Allah dogwaye ne. To idan sai ya wato ainihin sai ya ɗibi ruwa, sai ya shigar da 'yan yatsunsa asalin gashin kansa can ƙasan kenan. Wannan mace in za ta yi to sai ta yi haka, sai ya shigar da 'yan yatsunsa asalin gashin a ƙasan gashin kansa, ya cuccuɗa da kyau, hatta idza ra'a an qad istabra'a, har sai ya ga ko ina ya tsarkaka. Ya dinga cuccuɗawa da ruwa sai ya ga ko ina ya tsarkaka. Ko kuma ka ce ko ina ya dansasa, ya yi danshi, ma'ana ya yi laima kenan sallallahu alaihi wasallama. Hafana ala ra'asihi thalatha hafanatin, sannan wato ainihin sai ya kwarara ruwa, sai ya ciko tafin hannunsa da ruwa, sai ya kwarara a kansa ɗin so uku, sai ya ciko ruwa a hannunsa ya zuba a kansa so uku, yana cuccuɗawa bayan ya gama wancan. Dalilin da ya sa ku aka ce yana ɗiba, ba ruwa yake ɗiba ba da farko, sa hannunsa yake a cikin ruwan. Sai kun mutum ya sa hannunsa a cikin ruwa haka zai fito da su da laima. To sai shugaba sallallahu alaihi wasallama abin da yake yi shine, da yake wato ainihin gashinsa ba irin namu ba ne. Zan gwada a taƙaice.
Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayan ya wanke hannunsa, sai ya ɗibo ruwa haka, sai ya sa hannunsa a cikin ruwa haka, in ya riga ya wanke hannun kenan, sai ya shigar da shi asalin gashin kansa, ya cuccuɗa haka, cuccuɗa da kyau, har sai ya ga ko ina ya dansasa, ma'ana ko ina ya tsarkaka, gashin kan ya tsarkaka yadda ake so kenan, saboda shi gashinsa yana wuce har wuya, ba irin namu ba ne. To sai ya shigar da hannunsa haka, ya tabbatar ko ina ya dansasa. To in yi haka, sannan sai ya kamfato ruwa a hannunsa, ya ciko hannunsa da ruwa, talasa hafanatun, su uku, yana kwararawa a kansa haka, yana wankewa kansa gaba ɗaya da fuskarsa baki ɗaya, yana wankewa sosai da wuya gaba ɗaya, a wawwanke su uku. Allah ya sa ana fahimta ta. To idan ya yi haka, sannan kuma sai ya kwarara ruwa a sauran jikinsa. Sai ya tsaga jikinsa biyu, sai ya kwarara ruwa. Ya tabbatar ɓangaren dama ya tsarkaka, an gama wanke ɓangaren dama, ko ina a tabbatar ko ina lungu da saƙo ya samu ruwa ya tsarkaka. Summa afadal ma'a, wato sannan ya kwarara ruwa ala sa'iri jasadihi, a sauran jikinsa. Summa gasala rijlaihi, to daga ƙarshe dai sai ya wanke kafansa kenan. In ka gama ɓangaren dama, sai ka zo ɓangaren hagu, shi ma in ka tabbatar ko ina ta tsarkaka, sallallahu alaihi wasallama sai ya wanke kafansa. Wanke kafa shine abin da yake zuwa a ƙarshen wankan. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Sahihul Muslim, shine hadisi na 300 wato ainihin da 30 insha Allah. To za mu tsaya nan saboda na ga hadisin ya ɗan yi tsayi. To insha Allahu rabbi sai mu tashi akan hadisi na ashirin da wato ainihin 28 kenan. To wannan kenan, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin wankan sa, wankan tsarki. A ƙarshe da ƙafafuwa ake wankewa, kuma da farko mun ji da kai yake farawa sannan yi ƙasa, saɓanin da wasu ke sai a fara wankan tsarki da ƙafa. Waye koya ma wannan karatun? To ga dai yanda manzon Allah yake yi. To kuma dama duk abin da ga manzon Allah ya yi, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. To haka yake, duk abin da ga manzon Allah ya yi shine abin koyin mu, kuma shine zami. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan shine bayanin mu na yau tare da ni almajirinku Usama na annabi daga nan zawiyar Sheikh Malam Sani mai Ishiriniya. Allah ya ƙara masa kusanci da annabi, Allah ya ƙara masa rahama. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na rashin babban shehin mu kuma malamin mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya sabanta masa rahama, Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya bar mu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma mun haɗu a cikin hadisi na gaba insha Allah rabbi, shine hadisi na wato 28 insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.